Yaba wa matasa 'yan Najeriya, musulmin da hadda wanda ba musulmi ba, wanda yake son Najeriya ta zauna lafiya. Wallahi wata 'yan su ƙasashen da ba su samu tarbiyyar wa'azi ba, akan burodi sai su rushe ƙasarsu. Abinda Turawa da Yahudawa suka ƙulla wa Najeriya, wallahi da wata ƙasa ce da tuni an fashe ana yaƙi. Sun zuga samari, sun zuga 'yan mata. Samarinmu da 'yan mata na Najeriya suka ce ƙasar da Allah ya bamu, mu mun gode wa Allah, za mu yi aikin da Allah zai wa ƙasarmu albarka, ba za mu ƙona ƙasarmu da kanmu ba. Allah ya wa matasan Najeriya managartan ciki albarka. Allah mu iyayen 'ya'ya maza da mata ka ƙara mana albarka. Aure sai musulunci. Wani yaro yana tuka keken nufe a Kano, wani ɗan Chadi ko 'yar Chadi ta shiga ciki ta manta kuɗi. Namiji ya manta kuɗinsa, akwai dala Amurka, akwai kuɗin Chadi, akwai naira ko wani abu dai haka. Ƙazaman kuɗi ya manta. Sumiyal insanu insanan likasrati nisyani. Mutum da rabkana yake, ƙasa da ƙasa ya zo da kuɗin ya manta. Ya tafi, da ya je ya ɗauki kuɗin, to ba shegen ɗa ba ne, yana da uwa yana da uba. Sai ce ba zan taɓa ba sai na je na nuna wa baba da baba. Ya samu mahaifiyarsa ya ce ga wani kuɗi an ta ce a aka ka taɓa, mu musulmi ne ba ma cin haram. Je ka yadda ka gaya mun ka gaya wa babanka. Ya je ya gaya masa, ya ce to ka taɓa. Gol. Amma fa kuma daren jiya ba su ɗora tukunya ba, ba mai ko kwabo. Ga kuɗi ruwa-ruwa. Imani da musulunci ya hana su taɓa. Ce to ni ban san mutum ba. Ya ce je ka gidan rediyo ka faɗa. Ya je ya faɗa. Sai ga masu kuɗin suka zo. Ya ce yaya jakar take? Ya ce kaza ne. Yaya kazan yake? Kaza ne. Sai shigo ya ce to wannan ne? Ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Suka karɓi kuɗi. To ku ji albarkar gaskiya. Daga Chadin sai da suka aiko man kuɗin da yake ya sai babur sabo kar. Su da jiya ba su ɗora tukunya ba. Gwamnatin jihar Kano, Allah yawa wakilan albarka, suka ce dukanmu a matsayinmu na wakilai, mu ba 'yan rabon kuɗi ba ne. Da Allah mu yi zuciye-zuciye, mu tattaro, mu haɗa, mu ba wannan, mu nuna mun gode Allah, mu yi rubutu cewa ɗanmu ya yi gaskiya, mun goyi baya, Allah ya ma albarka. To da ya riƙe kuɗin nan, da diyan da aka ce ga wata muhimmiyar sanarwa, da gabansa ya faɗi. Asidqu dumanina wal kadhbu riba. Gaskiya nutsuwa ce, ƙarya ko kwanto ce. To yanzu ya kuɗance, ga babban suna. Ya tuna min ɗan izalanmu da ya je ya tsinci miliyan 15 mai igiya ɗaya, soja. Ya zo ya ce ni ba zan ci ba, ni an koyar da ni tauhidi, musuluncin nan sai ya ratsa zuci da baki da aiki. Ya zo ya ba da shi kuwa zamanin General Muhammadu Buhari, ya ce kuma promotion, ku ɗaga darajarsa daga mataki kaza ku tsallake da shi ku kai shi kaza. An yi a Najeriya ko ba a yi ba? Mun taɓa tsintar wani kuɗi, wani ya tsinta, muna zaman Mina a Maka, aka kawo kuɗin nan da daloli da riyalai da furan da waye mai yawan gaske. Sai mutum ya kawo shi gurin da muke zaune, yana cikin mamu yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ya ce gashi ya tsinta, ya gan shi a gurin wanka ne. Muka ce to a ajiye, ku ɗauki ansa kowace hannu ku faɗa, wanda ya manta wani kuɗi a ɗakin wanka kwana ne ko wani abin da ba wankan ba ya zo nan. Aka yi wajen kusan awa 2 sai ga mutumin ya zo.
Ya ce ya manta kuɗi, an ce an yi kwana, yaya yake ya faɗa, yaya kaza kaza, sai muka ga kuɗin ne. Yawan kuɗin nan ya kai yawa, muka ɗauka muka bashi. Ya dinga kakar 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 yana kwancewa. Ya ba muka ja mu fa addini muka yi, ba fa mun yi ɗanka babu bane, inda wannan kuɗin muke so ba sai mu riƙe ba. Ya dinga mana addu'a ta alheri. To da addu'an nan da kuɗi fa. Kai jama'an ba don addu'a ba, ai da ba mu kada corona ba. Da muka roƙi mai ƙarfi Allah, yau ina corona? Sai mugun tarihinta na ƙin sallah, sai mugun tarihin corona na ƙin haji da umara, sai mugun tarihin corona na kulle mutane haka siddan. Allah karama mana. To jama'a, yanzu wanda suka yi tsuntuwan nan suka bayar suna cikin ɗarɗar ko suna cikin nutsuwa? Wani mugun gwamna ya yi yayi a jihar Filato, ya tada rigima da faɗa, aka ta kashe 'yan uwansa da wanda ba nasan ba, ya rikita jihar. Wa'yansu kiristoci suka rasa inda za su cusa kansu, 'yan uwansu wasu sun jangolo musu abin da ya rikita jiha. Su waye 'yan uwansu? Na ce to duk rabu da wayannan, to gwamna ko ba dan uwansu ba ne? Wa ya rikita jihar? To suka zo, sai limaminmu na gindin akwati ya gansu, kowa idansa ya fito, ya ce ku buɗe, ya ce wa yara ku buɗe musu ƙofar gidan ku ta shiga. Suka shiga, ya cika gidansa da su, ya ce ɗan hatsin da nake da shi a tuƙa a ta basu. Sai da ƙura ta lafa, ya ce to ku fito ku koma gida, ni limamin izala ne. Al'ummar musulmi wanda muka ce mun ji mun gani, sai mun bi alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki Allah ya hana mu cuci musulmi, Allah ya hana mu cuci kirista, Allah ya hana mu cuci ɗan magiro, Allah ya ce mai ta wa'azi, mai rabo zai gane. An yi mutumin saboda aikin alherin da ya yi, limaminmu na izala na gindin akwati, sai da Amerika suka ce a ɗauke shi a kai shi Amerika, nuna Amerika ga mutumin Allah. An yi ko ba a yi ba? To Najeriya ƙasa ce mai albarka. Ɗan nafi a nan Jos a 'yan kwalli, wata inyamura ta shiga ta sai nama, ta manta kuɗinta ɗauri guda, ta sauka ta tafi. Ya je ya adana kuɗin, shi ma kagan sha Allahu da bakin gyatuma da bakin baba. To ta dinga ta abuce, kasan da Bahaushe da ba Fulatani da Bayarrabe da Inyamuri, wani ya fi wani son kuɗi. To ku kuka san wanda ya fi son, amma dai ita inyamura ce, idan ta gwaɓin ƙwayar idan kaman an ninka biyu. Ta zo ta yi ta kamar za ta yi hauka. Sai wayansu mutane wato suka ce ki haƙuri, inda rabo za a gani, in ka ga abu ya ɓata to sai dan Allah ya bashi, inda rabo za a samu. Kawai sai ta je a wani gidan rediyo ana ba da sanarwa. Da haka nake wa masu gidajen rediyo da talabijin, don Allah ku daina yayata bokaye. In kun yayata bokaye za ku sha wuta tare. Ku dinga gaskiya, in kun yi gaskiya Allah zai ɗaga darajar ku. Da aka yayata gidan wancan gidan rediyon, sai ta ji, sai ta zo ta tambaya yaya, sai aka ce an san mutumin ga adireshin, sai aka nemo. Ya ce ke ce kika yadda kuɗi da wane irin jaka ce? Ta faɗi jakar, yaya kuɗin yake ɗaure na nawa ne kuɗin? Ta ce kaza ce. Sai ce kuɗinki ne. Sai ya ɗauko ya bata. Ta yi ajiyar zuciya, da musulma ce sai ta ce Allahu Akbar. To ita ta yi wani ɗan ihu haka. To bayan ta yi wannan, aka ɗauko kuɗinta gaba ɗaya aka bata. Ta ciro dubbai ta ce gashi naka. Ya ce ni dan Allah na baki, Allah ya hana in ci kayan wani. Mu musulmi ne tsantsa da ikon Allah, yan izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Ta jama'a, Ina ma da duk 'yan izalan za mu samu irin wa'annan. Ina izalarka kana cinye bashi, kuma ba matsala ce ta hana ka ba, don matsala ce ran da za ka ɗauki bashin ma ka ɗauka da niyyar za ka biya, da ikon Allah kan kaban duniya sai Allah ya buɗa maka ka biya. Jama'ar musulmi, don Allah mu riƙe musulunci da kyau, don Allah mu so junanmu, don Allah, don Allah mu riƙa yafiya, don Allah. Kai, in za ka yi wa'azi to kai ma ka kwatanta. Daga cikin abin da Ahlus Sunna Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muka yi ta munna a wa'azin Bauchi, da yan izala suka gani da ni da mataimaki na Sheikh Yusuf Sambo da Sheikh Sa'id Hassan Jingi da suma sai farin ciki, wayansu sai hawaye. Da suna tsammani shaidan wai ya kawo hari, wai zai raba kanmu. Na cewa ne shi mu ai mun riga mun riga shi mun ce Allah. Wanda ya roƙi Allah, Allah baya barin nasa. Allah saka mana da alheri, Allah ya ƙara mana fahimta addinin musulunci, Allah ya ƙara mana son juna, Allah ya ƙara mana yafiya, Allah ya ƙara mana alheri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله على أي حال، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلمنا خيرا منها. Na miƙe ne in yi jaje ga masifar da ta sauka a babban birnin jihar Filato, Jos, musamman sashen arewa ɗinnan inda aka yi ruwa, aka yi ambaliya, ruwa mamako na ban mamaki. Allah duk da matsalar wannan ruwa ya tausaya mana, aka shafe awa 2 da wani abu ana ruwan zunzurutu, sai Allah ya tsare iska, gidaje suka talafa masu yawan gaske. Ka jama'a, wa ta'awanu alal birri wa taqwa, la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kowa a cikin mu ya taimaka a bayar da gudunmawa ga jama'ar mu wanda yake mun ji mun gani ga abin da ya faru. Muna kira ga gwamnatin tarayya da farko, yawa, domin mutanen nan irin goyon bayan da suka yi wa gwamnatin Muslim Muslim, to da Allah hukuma ta taimaka musu. Amma kun tashi taimakawa, mu ku bar mu mu yi namu ya namu da kudadenmu, ku baiwa shugabanni daga waɗanda muka zaɓa a ƙaramar hukuma ɗin, wanda do aka bashi kuma ya miƙa cikin wanda za a bayar don ya ba wani bandani, don ni ina bayar da iyanawa na noma, na kiwo, na ɗinki, na saƙa, nawa kenan, ba ruwana da na gwamnati a ce ba wani bandani. Kuma bayan wannan ina daɗa nanata wato jajanta wa Libya. Mutane a ce ruwa ya tafi da mutum, an ga gawar sama da mutum 10,000, ya ɗebe su da gidaje ya tafi, ba a ga wani da wance ba, sama shi ma da mutum 10,000. To wanda dai ya koma ga Allah da imani, Allah ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadarsu. Matsalar da ta sami 'yan uwanmu wato a Maghrib, Maroko, ita kuma ta girgizar ƙasa, mutane da yawa suka koma ga Allah. Allah ya ji kan duk wanda ya koma da imani, Allah ya mayar da sabon arziki. Muna yabawa ƙasashen duniya da suke ta tura musu gudunmawa da taimako. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ƙarshe ina kira gare mu gaba ɗaya mu nutsu, kar mu yadda da 'yan farfaganda su zuga wa'yansu su ce za su fashe fushi a Kano ko a Sokoto ko a ina ma ta hanyar rigima. Shi yasa kuka ji ina yabawa gwanina gwamnan Kano da aka yi shari'a jiya, Bata zo musu da shi dai ne ko shekara bata zo musu da daɗi ba. Maimakon ai hauka ya koma ga Allah ya ce in dai gaskiya ce za ta koma ga masu ita, to Allah ya taimaki masu gaskiyan nan. Mu kuma nan jihar Filato mu nutsu sosai, Allah ya maido mana da kujerunmu. Kuma ba a manna da hauka kamar yadda ba a bakin ciki da hauka. Allah ka faranta mana rai, Allah ka nesanta mu daga bakin cikin duniya da na lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi.